Rabbihim ila sirat al-aziz al-hamid. Malam Muhammad Baba Gusau, Allah ya ji kansa, Allah ya yi masa rahama, Allah subhanahu wa ta'ala kuma ya sa ya ainihin wato huta. A daidai wannan lokaci bayan sallar la'asar da muke gabatar da tafsirin Alƙur'ani a wannan unguwa ta Barakallahu, bayan gidan man Dinawa, a wannan gari na Gusa, wannan jiha ta Zamfara. Muna roƙon Allah ta'ala, Allah ya sa ƙur'ani ya zama sababin tsira gare mu duniya da lahira. Abinda aka ce mu yi cikin wannan littafi, Allah ka ba mu ikon yi, na bari Allah ka ba mu ikon bari. Abinda aka ambata na rahama, Allah ka haɗa mu da ita, na azaba kuma Allah ka tsare mu da shi don tsarkin sunayensa. Akwai 'yan tambayoyi da ya kamata mu amsa kafin mu zo mu magana akan abin da ya shafi a gudunmuwar da muka buɗe muka ce za a bayar zuwa ga iyalan gidan Malam Gwani Lukman, Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama. A akarmakallah, bismillah.
Assalamu alaikum warahmatullah. Shi malam, Allah ya kara sani ya ba da lada. Tambaya: menene hukuncin wanda ya yi masa sahabi ko annabi karya, ya ce shi ya kawo salatin fati, shi ne ya ce wai sai na Abubakar?
A to tun da ka riga ka gane ƙarya ya mai, ai baka buƙatar ka kanta, bai buƙatar ka tsaya ɓata lokaci ainihin wato a kansa. Eh? Al'ummar musulmi cikas wajen ci gaba a zamanance, a duniyance. In ka tafi ka ce za ka tafi harkar neman ilimin kimiyya da fasaha, su ɓata addini, haka ake. Amma akwai asalin abin da bai buƙatar mu tsaya mana rigingimu a kansu. Wani abun ya zama cewa ya faru ma'alumin min addini bidarura ne, duk duniya, duk jahilcinka ya kamata ka yadda haka abin yake. Amma wannan mutanen suka zo suka jirkita abin, suka ce ba haka abin yake ba. Yanzu ku ɗauki magana cewa manzan Allah ya mutu. Duk duniya, duk duniyar masu hankali sun san cewa wanda ya mutu ake wa kabari, ba wanda yake da rai ba. Duk wanda ya je Madina kuma za a ce masa ga kabarin manzan Allah. Amma haka aka zo aka jirkita abin, aka ce manzan Allah bai mutu ba. Wani ya ce maka ya gan shi a Zamfara, wani ya ce maka sun haɗa a Kano, wani a Nijar, wani a Dakar, wani a ina ne, har annabi ya ba shi wani abu. Kuma mutanen Makkan da Madina, inda ya fi kusa da kowa ba wanda ya taɓa ce maka yana ganin annabi ya ba shi wani abu ba, sai ɗan Afirka a nan, ko dai a Najeriya ko a wani guri, shi zai ce maka ya haɗu da annabi a wani guri ya ba shi wani abu. Kuma ka ce ba gaskiya ba ne, ya ce Allah ya kashe shi, kai ɗin nan maƙiyin annabi ne, in dai baka yadda ba. Har abin ya zo ya zama renin hankali, abin ya zo ya zama renin hankali da renin wayan da wani kawai sai zo ya ce maka ai ɗazun nan ma'aikin Allah ya zo suka ci shinkafa da wake, da wuri ka zo da ka gan shi yanzu yanzu nan ya sha kwana. Haka fa ake yi ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace. Ta faɗi. Mu je ta gaba mu ji me yake cewa. Abinda ma bai kamata ya zamanto mutane.
Shi tambaya ta biyu, mutum ne yana azumi sai aka ƙara masa ruwa da ma'ana drip, ya hukuncin azumin shi?
To duk wani abu da za a ƙara wa mutum, ko allura ko wani abu, ma dama abin da za a ƙara mai yana da alaƙa da abinci ta yadda in an wa mutum zai ji ya ƙoshi, to lallai wannan abin yana karya azumi. Amma abin da za a wa mutum wanda ba shi da alaƙa da in an yi wato kawai magani ne, bai da alaƙa da abinci, to baya karya azumi. Mu je.
Tambaya na uku, menene bambancin musulmi da mumini?
To idan suka haɗu a ƙur'ani, to al'islamu daban, al'imanu daban. In ko ɗaiɗaya ne, to a kowane lokaci da al'islamu da al'imanu ma'anarsu ainihin wato ɗaya. Da haka hadisin mala'ika Jibrilu Da ya kasa musulunci zuwa gida uku, a al'imanu, al'islamu da al'imanu da al'ihsanu, shine abin da aya ta faɗa a cikin Suratu Fatir cewa sun ma'aurasa na alkitabun ladina stafaina min ibadina fa minhum zalimun li nafsihi. Malamai sun ce anan ake samun mataki na musulmai da yawa, mutumin da yana iya aikata kaba'ira, sannan yana iya sakaci da ababen da Allah subhanahu wata'ala ya ainihin wato ɗora masa na wajibi. Sannan wa minhum muqtasidun, shine wanda yake ƙoƙari ya nisanci wato haram, sai yana aikata wajibai, amma aikata makaruhai yana masa sauƙi, sannan a aikata abin da yake mustahabbi ne yana masa wahala. Sannan wa minhum sabiqun bil khairati bi idnillah, shine mataki na al-ihsanu, sune wanda suka tsere da ainihin wato alkhairai da izinin Allah subhanahu wata'ala. Wadaka martaba ta al-imanu tana gaba da martaba ta al-islamu, wanda galibin musulmi zaka ga a wannan matakin suke, ba ma mataki na biyu ba. Mu je ta gaba.
Tambaya na huɗu ce, menene hukuncin wanda ya yi aikin leburanci a coci da wanda kuma ya karɓi kwangila?
Don ba lalacewa ba, mai zai kai musulmi aikin leburanci a coci? Wai har a ɗauki kwangilar gina coci a ba musulmi. Lalacewa ce ke kawo haka, Allah ya kiyaye. Da kuma neman cewa ta kowane hali mutum zai nemi kuɗi, ba damu ba da cewa a halal ne ko haram ne. Yasa duk abin da ka samu a duniya, daga cikin tambayar da za a yi maka guda huɗu in ka tsaya gaban Allah, sai an tambaye ka an malihi min aina tasabahu. Kai yanzu ba za ka ji kunyar Allah ba ka tsaya gaban Allah ka samu kuɗi ya tambaye ka ina ka samu, ka ce gina coci kai? Ba za ka ji kunya ba? Ba za ka ji kunya ba kana musulmi ka tamu kuɗi ya tambaye ka ya ce ina ka samu kuɗin, ka ce ai coci ka gina ka samu kuɗin, kana musulmi? Wadda ya kamata mutanenmu su ji tsoron Allah. Akwai tambayar da idan mutum yana musulmi kwata-kwata bai ma kamata a ce ya yi ta ba. Wallahi kwata-kwata bai ma kamata a ce mutum ya yi ta ba. To haka za ka ga al'amura sun riga sun lalace, sun yamutse. Kawai abin da ya dame mu, me za mu ci, me za mu sha, ta wace hanya abin da za mu ci ko za mu sha bai dame mu ba. In dai zai zo ta kowace hanya ne, to ya daɗe bai zo ba. Shine halin da muka samu kanmu a ciki, har ya zamanto yanzu maganan halal da haram kawai alhalalu shine ma hallafi yadina, duk abin da ya faɗo hannun mu to halal ne. Haram kawai shine abin da bai riga ya faɗo hannun mu ba. Haka muka ainihin wato waye gari. Su shi yasa ina mamakin yadda mutanen mu duk abin da ya taso wani kawai sai ya zo sai ya ruɗe, sai ya ce wa ai ga kafirai nan sun tsere mana. To dama ya ba za su tsere mana ba. Me yasa Allah ya ce wa annabi la yughurrannaka taqallubul ladina kafaru fil bilad? Jujjuya waɗanda suka kafarta ta hanyar jin daɗi irin na rayuwa, Allah ya ce wa annabi kada ya ruɗe ka. Mutum ne a ma'aunansa shi bai da halal bai da haram, ba maganan ya zo sallar asuba, ba maganan sallar azhar, ba la'asar, ba magriba, ba isha'i, babu azkar a rayuwar shi. To ta yaya za a kai da kake da wannan tsarin a rayuwarka kuma rayuwarku ta zama daidai da irin tashi? Shi yasa Allah ya faɗa cewa ya alamuna zahiran min alhayati dunya amma wa hum anil akhirati hum ghafilun. In dai duniya ce yadda za a yi ta kyau to sun sani, amma maganar lahira kwata kwata ba ta ajandar su. Sai kai ma ka zo ka ce kana so kai ma rayuwarka ta koma irin wanda a maganar lahira babu ajandar shi, kaga abu ba zai kyau ba kuwa. Allah ya kiyaye. Mu je gaba.
Ta ce, assalamu alaikum malami ne mai janaba kama ni da daddare, sai na mance, na ce sai zan yi wanka daga baya. To har na mance asuba ta yi, na yi sallah, na fara karatun Ƙur'ani tukuna na tuna. Me hukuncin shi a addini?
Tunda manta ya tashi wanka lokacin ya sallah a lokacin ne lokacin sallah a gurinsa, babu komai tattare da shi. Wallahu a'lam. Akwai iyalan gidan Malam Gwani Lukman, kamar yadda na faɗa jiya cewa 'yan uwa sun fara aiko da kuɗaɗe. Muna neman gudunmawa daga yau 12 ga wata, 13, 14, 15, in Allah ya yarda, wanda za mu taimaka ma iyalan Gidansa da shi. Akwai akawun na UBA 10176017, sannan sai 30. A sunan akawun ɗin Maki Suleiman UBA, da Turanci 1017601730. A kamar yadda na faɗa jiya, na ce a mu'assasan mu ta saka ₦50,000 a matsayin gudunmawa. Akwai wani bawan Allah ya aiko da ₦100,000, ya cikar a faɗi sunansa. To ban dai riga na gama tattarewa ba, amma ya turo min ɗazu cewa akwai wasu bayan Allah, akwai wata baiwar Allah, a Hajiya Binta Musawa, ta aiko da ₦10,000 ita ma a ta hannuna, ta ce a saka a wannan akawun ɗin. Saboda haka ya turo min cewa sai na duba ko zuwa gobe ne adadin mutanen da suka sassaka tsakanin mai 1,000, mai ₦500, 200, 1,200 dai. Na ga wani abu makamantan irin wannan, kusan kamar mutum biyar haka da suka ainihin wato saka kuɗi. Da haka ƙofa a buɗe take ga waɗanda za su ba da gudunmawa a wannan ɓangare ɗin. Allah kuma ya ba da iko mutane su ainihin wato taimaka ɗin. Akan makallahu, bismillah. Wa idza ja'ukum qalu amanna.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا جاءوكم قالوا آمنا وقد دخلوا بالكفر وهم قد خرجوا به، والله أعلم بما كانوا يكتمون.
Allah ta'ala yana ci gaba da bayani dangane da waɗannan mutanen. Ya ce wa idza ja'ukum, idan suka zo gurinku, qalu amanna, sukan ce mun yi imani. Wa qad dakhalu bil kufri, Allah ya ce alhalin da kafirci suka shigo, wa hum qad kharaju bihi, kuma da kafircin suka fita. Wallahu a'lamu, Allah dama ya san bima kanu yaktumuna, duk abin da suke boyewa ainihin wato zukatansu. Alwawu ɗinnan harfu atfin ne mabniyun alal fatihi, la mahalla lahu min al-i'rab. Iza ɗinnan wato kayan aiki ne na sharadi, wato adatu sharɗin ne mutadamminun a ma'anar sharɗi. Sannan zarfu zamanin ne mabniyun ala sukuni fi mahalli nasbin wa huwa mudafun. Ja'u fi'lun madin mabniyun ala sukun ala damm liittisalihi bi wawil jama'a, wal wawu fi mahalli raf'in fa'il. To daga nan ne zaka fahimci fi'ilin ja'a ba kowane lokaci yake zuwa lazim ba. Da haka wal kafu mabniyin ala dammi fi mahalli nasb maf'ulin bihi, wal mimu alamatul jam'i lil mutlaq. Jumla wannan wato fi'iliya ta ja'ukum ita ce fi mahalli jarrin mudafun ilaihi. Wa idza ja'ukum qalu, za su ce muku amanna, mun yi imani. Qalu fi'lun madin ne shi ma bimnin ala dammi littisalihi bi wawil jama'a, wal wawu fi mahalli raf'in fa'il. Amanna shi ma fi'ilun wa fa'ilun ne, domin fi'ilun madin ne asali mabniyin ala sukuni littisalihi bina addallati ala al-fa'il wa na fi mahalli raf'in fa'il. To da haka sai ya zamanto wa huwa sahibul hal, shine ma'abucin hali din. Abinda zai biyo baya na wa qad dakhalu bil kufri, alwawu sai zamanto wawul hal. Qad fi'lun madin ne a harfu ta haƙiƙin ne ma a fi'lun madin mabniun ala sukun. Dakhalu fi'lun madin ne mabniyun ala damm liittisalihi bi wawul jama'a, wal wawu fi mahalli raf'in fa'il. Bil kufri alba'u harfu jarrin ne yadullu ala al musahaba, kamar kace ma'a, tare da kafircin suka shigo. Da haka al kufr ismu majrurun bil ba wa alamatu jarrihi al kasra az-zahira ainihin wato ala akhiri. Waccan jumla ta wa qad dakalu bil kufri, Ita ce fi mahalli nasibin maf'ulul qawl na ainihin wato qalu inda Allah madaukakin sarki ya faɗa, ya ce sun ainihin wato ce, in ji Allah subhanahu wata'ala. Sannan fi'ilin dakala ya dakulu, a alkufuru, kafirci abu ne wanda yake hissi ko ma'anawi? Ganinsa ake yi da ido ko abu ne na ma'ana? Eh, ma'ana ne ko ba hissi ba ne ko? To shi yasa idan dakala ya zo ya shiga cikin abin da yake hissi ne, ido yana gani, to a lokacin zaka ga fi'ili yakan zama yana da maf'ulin bihi. Kaman wa dakala almadinata, almadinata garin, in an ce wani ya je gari kaza, ana garin ko ba a gani? Kullama dakala alaiha Zakariya almihraba, ana ganin gurin ko ba a gani? Wa dakala ma'ahu sijina fatayan, ana gani ko ba a gani? Ana gani. Amma in ya shiga cikin abin da yake ma'anawi ne ba hissi ba, to a lokacin fi'ilin dakala lazim ne, ba muta'addi ba ne. Shi yasa a nan aka ce wa qad dakhalu bil kufri, kamar yadda ake cewa idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna, me aka ce? Fi dinillahi. Ba a ce wa ra'aita an-nasa yadkhuluna dinallahi ba, saboda addinu ma'anawi ne ba hissi ba ne. To haka nan yadda ka addinin musulunci yake abu ne ma'anawi, haka ma shi ma kafirci. Shi yasa wani gurin Allah sai ya ce mana ya ayyuhal ladina amanu, sai ce udkhulu fis silmi kafa, saboda abu ne wanda yake ma'anawi, wato ba ainihin wato hissi ba. Wa qad dakhalu bil kufri wa hum qad kharaju bi. Da haka wannan jumlan ita ce fi mahalli nasbin hal. To idan jumla ta zo ta tsayu, abin da zaka kalla abin da ya zo kafin ita, idan an samu fi'ili da fa'ili babu maf'ulin bihi, to jumlar da za ta zo fi mahalli nasbin halin min al-fa'il ne. In ku an samu maf'ulin bihi, fi mahalli nasbin halin min al-maf'ul ne. Wannan shine. Yanzu da aka ce wa idza ja'ukum qalu amanna, yanzu da fi'ilin amanna a nan gurin yana da maf'ulin bihi, to abin da wa qad dakhalu bil kufri za ta zamanto jumla fi mahalli nasbin halin min al maf'ul. Amma tunda babu maf'ulin bihi, fi'ilin amanna a nan lazim ne. To da haka jumla ta wa qad dakhalu bil kufri sai ta zamanto fi mahalli nasbin halin min al fa'il ne. Allah ya sa ɗalibai sun gane abin da nake faɗa. To da haka wayannan mutanen Allah ya ce idan sun zo, wayanda suke ga su ga yahudanci ga kuma munafunci sun hada, to sai su zamanto sai su bayyana imani da shi za su shigo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma da wannan abin za su fita. Don ku gane cewa ba fa yau ake yin yaudara ba fa. Manzon Allah ma ana zuwa mai da wannan rigar a fita, sai dai in ka fita wahayi ya zo ya tona maka asiri, ya ce na ƙarya iki, ya zo ya shigo, yadda ya shigo haka ya fita. Da haka ya zamanto al-imamu Qatada yake cewa haula nasun min al-yahudi kanu yadkhuluna ala rasulillahi, wayannan wasu mutane ne cikin Yahuda za su zo wajen manzon Allah, fa yukhbirunahu annahum mu'minun bima jaa bihi, sai su faɗa min cewa ai sun yi imani da abin da annabi ya zo da shi daga wajen Allah, amma wahum mutamassikuna bi dalalatihim, kuma ƙarya suke, abin da suke kai na ɓata suna nan riƙe da shi. To yana mamakin yadda wani musulmi yanzu zai ruɗu da maganganun da yake fitowa daga bakin waɗannan mutanen, bayan gashi Allah ya ce annabi ma cewa suke wa idza ja'ukum qalu amanna, in sun zo wajen annabi za su nuna masa sun yadda da abin da yake kai, amma da kafirci suka shigo kuma da kafirci suka fita, ba su yadda ba, kafarka suke so su kwasa, sai kai hankali da su. Wannan shine. Da haka malamai suka ce alba'u fi qaulihi ta'ala dakalu bil kufri wa kharaju bihi yufidu baqa al kufri ma'ahum, yana fa'idantar da wanzuwar kafirci tattare da su, halata ad-dukhul wal khuruj, da halin da suka shigo da halin da suka fita, min gairi nuqsanin wala taghyirin fihi albatta, ba tare da kafircin wai ya ragu ba saboda sun shigo wajen manzon Allah. A yadda suka zo da kafircin saka suka fita. Da haka sai ya ce kamar yadda ake cewa dakala zaidun bi sawbihi wa kharaja bihi, ay baqiya sawbuhu halal khuruj kama halad dukhuli. Al-imam Ibn Jarir at-Tabari a cikin tafsirin sai yake cewa Yaqulu ta'ala dhikruhu wa idza ja'ukum ayyuhal mu'minuna ha'ula'il munafiquna min al-yahud. Kaga ga yahudanci kuma ga munafunci. Dan dama munafunci shine fadar abu da bakinka wanda ba shi ba ne a zuciyarka. Shi yasa daga cikin abin da zaka yi taka tsantsan ko a babin mu'amala, ka guji abin da kake faɗawa mutane amma kai ka san ƙarya kake, abin da ke bakinka ba shi ba ne abin da ke zuciyarka. Qalu amanna lakum, sai su ce ai saddaqna bima jaa bihi nabiyyukum Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, ai mun gasgata abin da annabinku ya zo da shi daga gurin Allah. Wattaba'anahu ala dinihi, kuma mun yarda da addinin shi mun bi. Wa hum muqimuna ala kufrihim wa dalalatihim, amma suna nan tsaye akan kafircin su da batan su. Qad dakhalu alaikum bi kufrihim, sun shigo gurin ku da kafircin su, alladhi ya'taqidunahu bi qulubihim, wanda suka kudirce a zuciyarsu, wa yadmirunahum fi sudurihim, sannan suna ɓoye wannan kafircin a zuciyarsu. Wa hum yabduna kadiban at-tasdiqa lakum bi alsinatihim, ta hanyar ƙarya sai su bayyana muku cewa ai sun yadda, amma fa da harshen su. Wa hum qad kharaju bi, ya ce Allah ya ce wa qad kharaju bil kufri min indikum, kuma sun fita da kafirci daga gurinku, kama dakhalu bihi alaikum, kaman yadda suka shigo gurinku. Lam yarji'u bi maji'ihim ilaikum an kufrihim wa dalalihim wa dalalatihim, ba su ainihin wato koma ba yadda suka zo gurinku da kowane irin abu sai da kafircin da suka shigo, sannan kuma da ɓannar da suka shigo, yadda suka shigo haka suka fita. To ta yaya za a yi irin waɗannan mutanen ka amince musu gurin mu'amala? Shi yasa ƙalubalen Madina sai sha bamban da ƙalubalen Makka. Don Makka nau'i biyu ne kai, daga wanda ya ce yana yi sai wanda ya ce baya yi. Duk wanda ya ce maka yana yi a Makka yana yi, wanda ya ce maka baya yi baya yi. To sai aka zo kuma Madina. Sannan a cikin Madinan ma, yadda kaga a cikin Yahudawan akwai munafukai, ga yahudanci ga munafunci, to haka kuma annabi yake mumarasa, ga wasu sun sa rigar musulunci kuma su ma munafukan ne. Haka ake ta mu'amala da su. Shi yasa zaka ga Allah yana kiran su yana cewa ya Ahlul kitabi, ya ku Ahlul kitabi, lima talbisuna al-haqqa bil batil? Dan Allah, dan me za ku dinga taku da ƙarya da gaskiya? Wa taktumuna al-haqqa, ku dinga boyewa mutane gaskiya, wa antum ta'lamu, alhalin kuna sanar da cewa wannan abin da kuke bai dace ba, in ji Allah. Allah ya ce wa qalat ta'ifatun min ahlil kitabi, to wani ɓangare daga cikin su sai su zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai su ce aminu billazi unzila alal ladina amanu wajhan nahari, ci ai imani da abin da annabi aka saukar mai, yanzu mu je mu nuna cewa mun gamsu da musuluncin yanzu. Sai mutane sun ga kamar mun shiga, sannan wafuru akhirahu, in an jima sai mu fita, la'allahum yarji'un. Ba mamaki raguwar larabawan da yake mu'amala da su a Madina da ba su da karatu, in suka ga mun shiga mun fita, tun da su sun san muna da karatu, to kowa ma zai iya fita. Saboda haka in sun koma sai su ce wala tu'minu illa liman tabi'a dinakum. Isu isu su faɗa ce wallahi kar ku amincewa kowa in ba wanda yake kan addinin ku ba, shi kaɗai za ku aminta da shi. Da haka malamai suka ce alfa'idatu fi dhikri kalima, fa'ida wajen ambatan kalman qad taqribul madi min al-hal, wal fa'idatu fi dhikri kalima hum at-ta'khir fi idafati al-kufr ilayhim, ƙarfafa wajen jingina kafirci zuwa gare su, wa nafi an yakuna min annabi sallallahu alaihi wa sallama fi dhalika fi'lun, da kuma korewa cewa aikin da suke annabi bai da alaka da shi. Ai lam yasma'u minka ya Muhammad inda julusihim ma'aka, ba su saurara ba sanda suka zo gurinka, ma yujibu kufaran, abin da yake wajabta mutum ya zama kafirci. In dai daga wajen annabi ne sanda suka shigo, to ba su ji wani abu da yake da alaka da zai sa mutum ya zama kafiri ba. Fatakunu anta alladhi alqaitahum fil kufri, ballantana ya zamanto a ce manzon Allah ne ya ba da gudunmawa wajen fada wasu kafirci. Bal humul ladina kharaju bil kufri bi ikhtiyari anfusihim, a'a su suka fita dama da kafircin su suka shigo, kuma da shi suka fita, ba wani matsala, da kayansu suka to da kayansu suka fita. Allah sai ya ce wallahu a'lamu bima kanu yaktumun, Allah ya fi kowa sanin abin da suke, ko Allah ya san abin da suke boyewa, shine masani dangane da abin da suke boyewa. Alwawu harfu isti'nafin ne.
Allahu lafzul jalala ne, mubtada marfu'un litta'zim, a'lamu khabar mubtada marfu'un, alba'u harfu jarrin ne mabniun ala al-kasri, ma al-ism al-mawsul mabniun ala as-sukun fi mahalli jarrin bil ba. Kanu kana fi'l madin naqisun mabniun ala ad-damm liittisalihi bi waw al-jama'a wal waw fi mahalli raf'in ismu kana. Jumla ta yaktumuna, suna ɓoyewa. In ka ga dama kana iya ƙaddara da miri ya zamanto shine al'aidu ila al-ma al-mawsula. Dan yaktumuna fi'lun mudari'un ne marfu'un wa alamatu rafihi subutun nun li'annahu min al-af'al al-khamsa, wal wawu fi mahalli raf'in fa'il wal maf'ulun bihi mahzufun taqdiruhu wallahu a'lamu bima kanu yaktumunahu. Allah shi yafi kowa sanin abin da suke ainihin wato ɓoyewa. Jumla ta yaktumunahu ita ce fi mahalli nasbin kabaru kana. Da haka jumla ta kanu yaktumunahu ita ce la mahalla laha silatul mawsul. Allah ya fi kowa san ya san abin da suke ɓoyewa. Sannan a nan wajen a'lamu sifatun mushtaqqa, sifa ce wacce aka tsago ta. A'lamu bi ma'anan alimun ko alimun, ba ma'anan ismu tabdil ba kamar yadda muka faɗa jiya. Inda wanda ku cikin Qur'ani zaka ga Allah yana faɗa da kanshi ya ce wallahu alimun bizzalimi. Wanda ya baka cewa alimun bizzalimin din, in ka gan shi shine da ma'anan wallahu a'lamu, ba da ma'anan wai Allah ya fi kowa sani ba. Kai ka sani, to amma ya fi ka. Ba wanda ya isa ya musharaka da Allah cikin ilimin da Allah yake da shi, babu. Da haka zaka ga irin wannan a cikin Qur'ani, irin su wa man lam yastati minkum qawlan an yankiha al-muhsanati al-mu'minati fa mimma malakat aymanukum min fatiyatikum al-mu'minat, sai ya ce wallahu a'lamu bi imanikum. Dan haƙiƙanin imani akwai shi ko bashi, ba wanda isa ya san wannan in ba Allah ba. Kamar yadda ya ce qul law anna indi ma tasta'jiluna bihi laqudiya al-amru bayni wa bainakum wallahu a'lamu bil-zalimi. Kafirai ne suke ta neman sai an kawo aya. Annabi ya ce wallahi da abin da kuke cewa a kawo a hannuna yake, ai da kun ci a kawo an riga an gama. Inna rabbaka huwa a'lamu man yadullu an sabilihi wa huwa a'lamu bil mutanin. Duk irin wannan sifa ce ta Allah, ba ismu tabdil ba ne. Yana da kyau ɗalibai sai sun fahimci ainihin wato wannan. Da haka al-Imam Ibnu Jarir at-Tabari ya ce yabunnuna anna dhalika min fi'lihim, suna tsammanin cewa wannan aikin da suke yi yakfa ala Allah jahalan minhum billahi, suna tsammanin zai iya boyuwa ga Allah saboda jahilcin ba su san Allah din ba. Shi yasa suke ganin kaman in sun ɓoye mutane yadda mutane ba su sani wato shi ma Allah fa kaman bai sani ba ba. Wallahu a'lamu bima kanu yaktumun. Yace yaqulu wallahu a'lamu bima kanu inda qawlihim lakin bi alsinatihim. Allah ya fi kowa sanin cewa lokacin da suke magana da harshen su kawai suke faɗar abu. Amanna billahi wa bi Muhammadin wa saddaqna bima ja'a bi. Za su zo da baki suna cewa mun yi imani da Allah, mun gazgata da abin da annabi ya zo da shi. Yaktumuna minhum bima yudmirunahu min al-kufri anfusihim, suna ainihin wato boyewa abin da suke wato zuciyarsa take ɗauke da shi na kafirci, sai su zo sai su ainihin wato ɓoye shi. Fakhruddin Razi ifada ce wallahu a'lam bima kanu yaktumuna. Sai ya ce wal gardu minhum, manufar ita ce al mubalagatu fi ma fi qulubihim min al jiddi, wato kaiwa makura a cikin zuciyarsu na abin da ke na ƙoƙari, wal ijtihadi fil makr bil muslimina, da kuma dagewa wajen ƙulla makirci ga musulmai, wal kaidi da mummunar dabara bihim, wal bugdi wal adawati lahum. Saboda muguwar ƙwarewar yadda za su ƙulla makirci ga musulmi, shi yasa sai mutum ya taho maka da fuska guda biyu. Da haka ko mutum ne kuke mu'amala ta yau da shi da kullum, wanda duk ya ja daga ya ce shi maƙiyi ne, to ka sanya za ka yi mu'amala da shi. Amma wanda zai zo maka da fuskar shi masoyi ne kuma maƙiyi ne, to wannan ya fi matsala. Dan kana iya sakin jiki da shi tunda ba wahayi ake ma ba, alhali ya zo ne ya kwashi kafarka. To wannan ya fi matsala ko a babin mu'amala. To yadda kaga wanda kake mu'amala da shi zai zo maka da fuskar masoyi kuma maƙiyi ne, to haka a addini wanda za su bayyana gare ku da sunan masoya kuma maƙiya ne, Billahi alladhi la ilaha illa huwa, sun fi matsala. Allah madaukakin sarki ya tsare mu da irin waɗannan makiyan. Wallahu a'lamu bima kanu yaktumun. Ibnu Kasir ya ce wallahu a'lamu bima kanu yaktumuna, ai wallahu alimun bi sara'irihim, Allah ya san abin da zuciyarsu take ɓoye da shi, wa ma tantawi alaihi dama'iruhum, da abin da zuciyarsu ta nannado. Wa in azharu li khalqihi khilafa dalika, koda sun bayyana wa mutane sabanin haka, wa tazayyanu bima laysa fihim, kuma suka kawatu da abin da ba haka ba ne. Fa inna Allaha alimul ghaibi wash shahada. Lalle Allah wanda yake, fa inna Allaha alimul ghaibi, Allah wanda yake masanin gaibu ne, wash shahada, wanda ya san abin da ke ɓoye da bayyane. A'lamu bihim minhum, ya fi sanin, ya san su fiye da yadda suka san kansu. Domin kowane ɗan adam, yadda duk kake ganin ka san kanka, to Allah ya san ka fiye da yadda kai ka san kanka. Kafirai ne suka zo ana magana, aka ce to in za ku yi magana ku yi ƙasa ƙasa da murya, kun san Allah Muhammadu ji ne da shi. Suna gama magana, Allah sai ya turo saƙo ya ce wa asirru qawlakum aw jaharu bi innahu alimun bi dhati sudur. Ko ku fito ku yi magana ko kar ku yi, ba wai abin da harshen ya furta ba, a'a, abin da zuciyarku take ɗaukin, wanda ma ba ku ɓoye kun yi magana ba, Allah yana sane da shi. Shi yasa ya ce wala qad khalaqnal insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi. Yanzu nan duk taron mutanen duniya a zauna kowa ya ƙi magana, to abin da zuciyar kowa take masa tunani take saƙa, wanda bakin bai faɗa ba, Allah ma yana sane da me ake saƙa. Kaga ƙarshen ilimi da sanin abu kenan. To wannan kuma shi za ka yi ma wayo? A'a, ka da yawa wanda bai san wannan ba wayo, amma wanda ya san wannan kan ya fi ƙarfin a yi masa wayo. Da haka sai ya ce wa sayujazihim ala zalika atammal jaza, akan wannan kuma Allah sai wa bayi sakamakon wato kyakkyawa. Shi yasa za mu ga a can gaba cikin Suratul Ma'idan Allah zai ce wa annabi ma alar rasul illa al balagu wallahu ya'lamu ma tubduna wa ma taktumun. Ba abin da ke kanka ka isar da sako, abin da mutane suka bayyana da abin da suka ɓoye Allah yana sane da shi, ya sani. Innahu ya'lamu al-jahra min al-qawli wa ya'lamu ma taktumun. Ya san abin da mutane suka bayyana na zance da abin da suka ainihin wato ɓoye. Shi yasa sun sha ɓoye wani abin a baya, ai Allah ya fito da shi. Ai yanzu lokacin da suka kashe ɗan maraƙi, Allah ba ya ce mana wa idh qataltum nafsan fadara'atun fiha ba? Ku tuna lokacin da aka kashe rai, an waye gari kawai wani ya je ya kashe wani, ya je ajiye a ƙofar gidan wani dan ya gaji dukiyarsa. Gari ya waye, aka tashi da rigima, wannan suna cewa su wane ne suka yi kisa, wa'annan su ce su wane ne. Aka zo wannan na tunkuɗa mu wannan, shine faddara atun fiha. Allah sai ya ce musu wallahu mukhrijum ma kuntum taktum. Amma wannan abin da kuka ɓoye sai Allah ya fito da shi. Aka ce fa qul nadribuhu bi ba'diha, ku je ku nemo saniya ku yanka, ku ɗauki wani abu na jikin saniya ku daki wanda ya mutu, zai tashi yayi bayani ya ce ga abin da ya faru. Haka ko aka yi, aka zo aka dake shi ya minƙe, ya ce wane ne izo ya kashe ni don ya ci dukiyata. Allah ya ce masa kadhalika yuhyillahu al-mauta, yadda kuka ga wannan ya mutu Allah ya tayar da shi, to haka duk wanda ya mutu Allah sai ya tayar da shi. Wa yurikum ayatihi la'allakum taqilun, sannan haka yake nuna muku ayoyinsa ku dan ku zamanto masu hankali. Shi yasa wani gurin ya ce yawma idin yawaddu alladhina kafaru wa asawur rasul law tusawwa bihim al-ardu wa la yaktumuna Allah hadisa. Duk wani zance da aka yi a nan duniya babu yadda za a iya ɓoye ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wala talbisul haqqa bil batil wa taktumul haqqa wa antum ta'lamun. Allah ya ce kada su ɓoye gaskiya, kuma sai da suka ɓoye. Allah ya faɗa cewa innal ladina yaktumuna ma anzalna min al bayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin nasi ulaika fil kitabi ulaika yal'anuhumullahu. Da kuma irin wannan Allah ya ce alladhina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum wa inna fariqan minhum la yaktumuna al-haqqa wa hum ya'lamun. Suna ɓoye gaskiyar suna sane. Shi yasa da ya ba su ilimi abin da yake kenan wa id akhadha Allahu mithaqal ladina utul kitaba latubayyinunnahu lin-nasi wa la taktumunahu, kada ku ɓoye. Sai da Allah ya musu wannan jan gargashin gargaɗin da kashedin da jan kunnan, amma ba su ji ba sai da suka ɓoye. To da abin da suka ɓoye na ilimi a littafinsu.
Da abin da suka ɓoye na sifar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, da abin da zuciyarsu take ɗauke da shi na ƙiyayya ga addini, to duka Allah subhanahu wata'ala yana sane da shi, kuma sai ya yi musu hisabi akan wannan. Shi yasa kaga da ya zo magana akan mata a abin da su kaɗai za su iya sani, sai ya alakanta abin da imani da Allah da ranar lahira. Ya ce wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru. Matan da aka sake su za su zauna, za su yi jini uku ko tsarki uku. Sai ya ce wala yahillu lahunna, bai halatta gare su ba, an yaktumna ma khalaqa Allahu fi arhamihinna, su ɓoye abin da aka halitta a mahaifarsu. Amma fa in kunna yu'minna billahi wal yawmil akhir, idan sun yi imani da Allah da ranar lahira ne, ba za su iya yin haka ba. In ba su yi imani da Allah da ranar lahira ba, to ko an samu matsala ta ciki suna iya ɓoyewa, in ma dai in ba ta buƙatar cikin ta zubar ta ce babu, ko kuma in babu cikin ta da'awa ta ce akwai. Wannan duk yana iya ainihin wato faruwa. Sannan kuma Allah Maɗaukakin sarki ya sanya tsarin shari'arsa shine tsari. Akwai yadda mutane kasu ruɗu, duk yadda za a samu ci gaba ba isa a canza ma Allah tsarinsa ba daga yadda ya kawo shi. An fahimta yi na ciki idda. Akwai wadda dama iddata daga cikin nau'i na mata jini guda uku za ta yi. To bai yiwa duk yadda za a samu ci gaba, tunda ɗaya daga cikin hikima na idda shine a je a auna a gani mace tana da ciki ko ba ta da ciki. Sai a ce to yanzu an samu wasu na'urori, in an saki mace ba sai ta yi iddar ba, a je kawai asibiti, da an auna an gabata da ciki ta yi mai shikenan, a ce an sallame ta, ta je ta aure. Ina wannan tsarin dole a bar shi haka, saboda wannan hanyar cewa a tabbatar da ciki ko ba ciki, ɗan adam ne, ana iya zuwa da ciki su ce babu, ana iya babu su ce akwai. Duk Allah na iya ɓoye wa mutane wannan. Kamar yadda an sha zuwa asibiti su ce mace ce, mutum ya ta tanadin ya mace za a haifa, sai an zo a haifi namiji. Yana faruwa ko bai faruwa? Su ce namiji ne, in an zo haihuwa a haifi me? Su ce wata kaza za ta haihu, watan ya zo ta tsallake ta ƙi haihuwa lokacin. Yana faruwa? Su ce ɗaya ne, a je ta haifi biyu. Su ce biyu ne, a je ta haifi nawa? Duk yana faruwa, tunda aikin ɗan adam ne. Amma wallahi inda Allah ne ya ce wance biyu za ta haifa, to biyun za ta haifa. Inda shi ya ce mace za ta haifa, to wallahi macen za ta haifa. Shi yasa kaga ya ce inna Allaha indahu ilmus sa'a wa yunazzilu al-ghaisa wa ya'lamu ma fil arham. Shi kaɗai yake da cikakken sani dangane da abin da mahaifa take ainihin wato ɗauka. Wannan shine wannan ayar da muka karanta yanzu tana mana ainihin wato gargaɗi da kashedi da jan kunne dangane da mutumin da zai dinga mu'amala da kai da fuska guda biyu. Li'anna Allah lam yaqussa alaina qisasahum, Allah bai ba mu labarin wa'annan mutanen ba ko halin su sai dan mu yi taka tsantsan da su. To duk mutumin da ka gane a babin mu'amala yana zuwa maka da fuska biyu, to kai hankali da shi. Yawa, in dai ya zo iya inda ya zo da ka gane, in baka gane ba ne sai ka wahala. Amma daga ran da ka gane cewa yana maka mu'amala da fuska biyu, to da ya zo sai ka san to wace mu'amala za ka dinga yi. Wallahi in ba haka ba, yanzu nan zai kwashi kafarka, kuma wallahi mugun kayi zai maka. Ka san idan mutum ya duka kamar zai yi wani abu, idan ya rarrumi kafafunka, in ka tashi faɗuwa ta ƙiya za ka faɗi. To faɗuwa kuma ta ƙiya abin bai da kyau. To sai ka yi hankali da irin waɗannan mutanen. Shi yasa za mu ga Allah yana ce mana wallahu a'lamu bi a'da'ikum wa kafa billahi waliyan wa kafa billahi nasira. Dama duk wanda yake makiyinka Allah ne ya san shi. Saboda wani lokaci wato ba kowa ba ne in yake kinka yake bayyana kiyayya, wani yana kinka zai ɓoye kiyayyar. Shi yasa daga cikin makiyan sai ce min alladhina hadu yuharrifuna al-kalima an mawadi'ihi wa yaquluna sami'na wa asayna wasma'a ghayra musma'in wa ra'ina layyan bi alsinatihim wa ta'anan fid din walau annahum qalu sami'na wa ata'na wasma'a wanzurna lakana khayran lahum wa aqwam walakin la'anahum Allah bi kufrihim fala yu'minuna illa qalila. Abu na biyu da ayan nan ta kunsa shine tabbatar da ilimin Allah dangane da sanin abin da ke cikin zuciyar mutane. Shi yasa maga Allah ya ce mana wallahu a'lamu bima kanu yaktumu. Da haka tabbatar da ilimin sanin abin da ke cikin zuciya, wannan duk sama da ƙasa Har da mala'iku da annaba, ba wanda yake da wannan sifar sai Allah kaɗai. Shi yasa Allah ya ce wa rabbuka ya alamu ma tukinnu suduruhum wa ma yu'linun. Ubangiji subhanahu wata'ala shi ya san abin da ƙirjin mutane take ɓoyewa da abin da take bayyanarwa. Ma al'asafi shadid, wa'annan abin da Allah ya tabbatarwa da kansa a ayoyin Ƙur'ani sama da aya 20. Kun san akwai yadda sun ɗauki wannan sifar sun ba wasu Allah, eh, cewa akwai wasu bayan Allah su ma yadda Allah ya san abin da ke cikin zuciya su ma sun sani. Zamanin da wahayi ke sauka, in kaga ka zo wajen manzon Allah ya baka labari cewa ga abin da ke tafa da kai, to Allah ne ya masa wahayi cewa ga abin da ya kawo ka. To sai kai ta mamakin ya aka yi ya sani. A'a, wanda ya san komai da kowa shi ya sanar da shi cewa ga abin da yake tafa da kai. In kuma Allah Maɗaukakin sarki bai ga dama ba, sai kaga matsala sai ta faru a gidan manzon Allah, shi ma bai san abin ba sai idan Allah ya sanar da shi. Hadisa ta menene? Hadisa ta ifki, kirkiran ƙarya da aka yi wa matan manzon Allah, kowa ya sani Madina sai da ta rikici. Wata ɗaya wahayi ya tsaya, annabi sai da ya tsaya baina musaddiqin wa mukazzibi. Shi bai ce na Aisha ta ba, bai ce ba tema, har sai da ta kai yana cewa na Aisha, in kin san kin yi, ki nemi gafarar Allah subhanahu wata'ala, kaza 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 kaza. Ta ce ita kanta ba ta yi tsammanin a kanta ba Allah na iya saukar da Ƙur'ani. Ta dai tabbatar da cewa Allah sai ya barrantar da ita. Ta ce to abin da ta ɗauka ko ta hanyar mafarki Allah zai nuna wa annabi ba ta yi bai zai wa mutane bayani. Ashe lamarin ya wuce nan. Sai ga ayoyi wajen 18 a jere, tun daga innal ladhina ja'u bil ifki usbatun minkum la tahsabu sharran lakum. Saboda yanzu wanda ke wanke ta, wanda dama shi tintin ya san ba ta yi ba ne. Yanzu da hadisi ne, to da yanzu har yanzu wasu matsiyata suna ƙaryata, suna ce bai inganta ba. Eh, abin mamaki, in kana karanta littattafan Shi'a ba, cewa ma suka wai ita na Aisha ita ce cewa Mariyatul Qibtiyya kazafi, ta ce ta yi zina. Wai a'a, Allah ya saukar da wahayi ne dan ya wanke Mariyatul Qibtiyya. Da haka na Aisha kuma wai tana daga cikin waɗanda ja'ubil ifki. Wallahi yana nan rubuta a littafin Shi'a. In kana musu, zan iya zuwa maka da tafsirul Qummi da na zo da shi nan in nuna maka inda suka faɗi wannan magana, sun faɗi wannan magana. To wannan yana faruwa, kaga abu duk ƙanƙantarsa, idan Allah bai so manzon Allah ya sanar da shi ba, bai sanar da shi. A irin wannan guraren ina ba mutanen mu shawara, dan Allah idan magana ta hada za a yi ta akan manzon Allah, to mutum dan Allah ya dinga zaɓar kalmomin da suke na ladabi yayi. Da mun fassara wa mata tafsirin suratul Duha, mun zo wajen wajarka dallan fahada, sai muka fassara cewa mun same ka kana tsananin neman shiriya, sai muka shiryar da kai. Babu ladabi ga wannan kawai zai zo ya sai mun samu annabi yana batacce, sai muka yi wa, sai muka shiryar da shi. Mafi ƙarancin ya zama dole ka fassara shi da ayat Qur'ani: wa kadhalika auhayna ilayka ruhan min amrina ma kunta tadri. Mun same ka baka san me ake cewa littafi ba ko imani, sai muka saukar da littafin ya zama maka ainihin wato haske. Akwai waɗanda a cikin mu suna fitar ƙafa in magana ta shafi annabi sallallahu alaihi wasallama, in za su yi ta ba sa sarawa kafin su yi ta, kawai sako ta suke. Da haka ina ba mutum shawara, idan Allah ya faɗa wa annabi magana a Ƙur'ani, isar Allah ta kai ya faɗa wa annabi duk abin da ya ga dama. Kai kuma baka isa ba, baka isa ba. Kamar yanzu idan kana da uba ne, baban shi yana da rai, kai kana ɗan shi, a gabanka idan mahaifinsa shi ya faɗa mai maganar da ya ga dama don ya haife shi, kai kuma kana ɗan, sai ka ce to ai tun da kai ma ubanka ya faɗa ma, ni ma sai na faɗa ma. Zai yi? Ai bai wa. Shi da babansa ya faɗa mai, shi ɗansa ne, ya isa ya faɗa mai. Kai kuma ba ɗan ba, kai kuma ba uban shi ba ne, kai ɗan shi ne. Saboda haka maganar da baban shi ya faɗa mai, kai bai yiwa ka faɗa mai. To maganar da Allah subhanahu wata'ala kai tsaye zai faɗa wa annabi, isar annabin, isar Allah a wajen annabi, don alaƙarsa da shi alaƙa ce ta alkhaliqu da makhluq. Kai kuma tun da ka san annabi ya fi ka daraja, ba ma wani mutum a doron ƙasa ka tsaya wai kana cewa annabi ya fi shi daraja, ai ɓata lokaci ne ma. Ka ce ga wani mutum a doron duniya annabi ya fi shi daraja, ai kaman ka ɗauko sanda da takobi ne kana tambayar mutane, kana ya ayyuhal jama'a, Da Allah, da sandan nan da takobin nan, wanne yafi wani kaifi? Ai bata lokaci ma kake ba ma a magana. To tun da ka san da kai da shi darajar ku a gurin Allah ba ɗi ba ne, to dukkan kalmar da za ka faɗa, to ka yi ƙoƙari ya zamanto akwai ladabi a cikinta kafin ka farta ta, kafin ka sake ta. Wannan shawara ne, Allah ya sa mutanen mu sun ji. Wannan shi yasa Allah ya kira mu ya ce mana: ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda kuka yi imani. Sai ya ce: la tattakhidhu bitanatan min dunikum, kada ku kuskura ku riki wanda suke ƙasa da ku a wajen daraja su zama su ne abokan sirrinku. Allah ya ce: la ya'alunakum khabala, sanda duk suka samu dama ba za su taƙaita ɓanna akan kuwa. Waddu, kullum gurin suke yi, ma anittu, yaya za a yi wata masifa ta afka muku. Allah ya ce a qad badatil baghda'u min afwahihim wa ma tukfi suduruhum akbar. Gaba da kiyayya ta riga ta bayyana tsakanin ku da su, kuma abin da ƙirjinsu ya ɓoye suke jira su samu dama a kanku, Allah ya ce ya fi abin da kuke jin suna faɗa. Allah ya ce: qad bayyana lakum al-ayati in kuntum taqilun, muna muku bayanin ayoyinmu in kuna da hankali. Yan cikin bayanan nan da muke, ko kwanan nan an turo min wata makaranta irin wayannan ta missionary school din da muke magana, ɗalibai sun je zana jarabawa, an hana su shiga su yi jarabawa saboda kawai sun sa hijabi. Yanzu kwanaki can baya kowa san rigimar da aka yi ta a Ilorin. Irin waɗannan abubuwan yana faruwa. To saboda mutuwar zuciya da lalacewa da dayyusanci, makarantar da shi'ar ɗinka na addini ma ba a yadda da shi ba saboda cin amanar 'ya'yanku, sai kuma ku ɗauki 'ya'yanku sai ku kai su ku ce su je su karatu a gurin. Shi yasa sai ka ga muna da musulmi da yawa a guri, amma an rasa wa zai wakilci musulunci a gurin, saboda yana da alaƙa da wace irin tarbiyya aka yi musu kafin su je su samu aiki. Kaji an ɗauki yaro, ko da ya karatu ya samu tarbiyya, ba naku ba ne ba, ku kuka mai karatu ba, hannunku ya samu tarbiyya ma. To wa zai wakilta, su ko ku? Su zai wakilta, ba ku zai wakilta ba, dan dama ba naku ba ne. Kawai abin da ya rage daga sunan na alamar musulunci sai in sallah ta haɗa ku haɗu. Dama shi abin da ya ɗauka addini a masallaci ko ake addini, in an fita waje maganan wai ai addini ya zama kana maganan addini a waje kawai yana ganin kana daga cikin wanda kuke kawo rashin zaman lafiya a ƙasa. Shikenan kawai. Saboda haka duk abin da zai taso gashi a guri yana musulmi, ba zai taɓa yadda ya zamanto shi ya yadda cewa wakilin ku ba ne na addini. Shi yasa Allah sai ya ce: ha antum ula'i tuhibbunahu, ga kunan ku ɗin nan kuna san su. Allah ya ce: wala yuhibbunakum, wallahi ba za su so ku ba. Na garan da kuma Allah zai yi ƙarya mutane su yi gaskiya. Wallahi sai dai Allah ya yi gaskiya, mutane kuma su yi ƙarya in suka saba abin da Allah ya faɗa. Ya ce: wa tu'minuna bil kitabi kullihi, ko kun yi imani da duk littattafan da aka saukar, amma wa idza laqukum qalu amanna, kamar da wa idza ja'ukum qalu amanna wa qad dakalu bil kufri. In an haɗu sai ce ai mun yadda da abin da kuke kai, amma wa idza khalau addu alaikum al anamina min al ghayz, in suka koma gefe sun shirya wani plan, suna so su yi muku kwab ɗaya, ba su samu dama ba, sai kaga sun kama ɗan yatsa suna cizo. Allah ya ce: qul mutu bi ghaidikum inna Allaha alimun bi dhati sudur. Kuma wallahi bari ka gani, kaga duk abin da kake ganin makiya Allah na wa addini a duniya, abin da fa suke so na plan su shirya ba fa shi suke samu ba. In sun yi, Allah na kawo matsarin matsala. Za ka gani ƙarƙashin kullama auqadu naran lil harbi atfa Allah, duk lokacin da suka kunna wata wuta dan yakar addini, sai Allah ya kashe wutar. To abin da kake ganin suna wa addini yanzu na illa fa, asali ba kufa duk target ɗin da suka shirya ba ne suke cin mai. Za su shirya, za su shirya ya ruguje, amma sai su sake dawowa su sake yin wani plan ɗin yaya za a yi kawai su kai addinin Allah ainihin wato ƙasa. To wannan yana ciki. Da haka Allah ya ce: qul mutu bi ghaidikum inna Allaha alimun bi zati sudur. Ku mutu da bakin ciki. To Allah ne ya san abin da zuciyar bayi ke ɓoyewa, shi yake faɗa maka cewa wane makiyinka ne, kai hankali da shi. Dan Allah, inda hankali, ka taso a unguwa, ga wasu mutane da babanka ya rayu da su, ya zaunar da kai, ya baka labarin irin yadda suka kulla masa sharri a rayuwa da yadda suka cutar da shi. Da Allah, idan kai ɗan kirki ne, ya kamata wanda suka kulla wa babanka sharri suka cutar da shi, ta yi watakila lokacin da yake baka labarin irin cutar wadda aka mai, yana hawa yake baka labari.
Bayan ya gama baka labari kuma kawai sai ka koma mutanen da ya baka labari sun cutar da shi, sai ga kuma ka koma ka ci gaba da alaka da su lafiya lau, lafiya lau. Anya kuwa? To ballantana Allah ya ba yana ba da labari ga fa shirin mutanen nan fa, amma kullum mutanen mu ba sa ɗaukar izina da ainihin wato ibra akan wannan abu. Wannan yana ciki. Sannan abu na uku da ayan nan ta kunsa shine malamai suka ce annahu laysa lana an nahkuma illa bima zahara. Ba yadda za a yi wa mutane hukunci sai abin da ya bayyana. Da anna Allah lam yukhbirna, domin Allah bai ba mu labari ba dangane da waɗannan mutanen sai dan mu yi taka tsantsan da su, shi yasa yake ba mu labari. Da za mu dawwama akan abin da ya bayyana gare mu, to da abin da zai bayyana shine da waɗannan mutanen yanayin yadda suka shigo da masu imani ne, saboda Allah ya ce wa idza ja'ukum qalu amanna. Wanda ya zo a zahirinsa ya ce maka shi mai imani ne, abin da ya bayyana gare shi ya gare ka, ba haka zaka karɓe shi ba? Eh, gwargwadon wato yadda wa'annan suka zo suka ce sun imani akan abin da suke faɗa, amma tare da haka Allah ya zo ya ce ƙarya suke yi. Saboda haka ko gobe ko jibi, duk wani wanda yake kan wannan addinin, duk yadda zai faɗa maka cewa ya imani da kai, ya yadda da kai, ya aminta da kai, billahi allazi kakka yadda da shi, tunda Allah ya ce kakka yadda da shi. Ka ci gaba da taka tsantsan da shi, in ba haka ba wallahi sai ya kwashi kafarka. Amma irin yadda mutanen mu ke saurin ruɗuwa kawai da sun ji maganganun wasu sai ga sun dawo sun ruɗu, har sai kaga wani ya dawo yana tuhumar mu a cikin gida a musulunci, wai mu irin wayannan bayanan da muke, wai mu ne ba ma son zaman lafiya. Eh, duk rigingimun da ake a Najeriya su waye suke tayar da su? Mu ne ko su suke tayar da rigingimu? Amma tare da haka wai mu ne ba ma son zaman lafiya, mu ne ba ma son zaman lafiya. A yanzu ya ishe ka misali a jihar Zamfara, da Allah kun taba ji a Zamfara an yi rikicin addini? Eh, to nan inda kuka fi yawa ya kamata ku tada rigima ko inda aka fi ku yawa? To wanda ke rayuwa a Zamfara yana musulmi, yana da adadi mai yawa, al'ummar da ba ta musulunci ba tana zaune, bai tada rigima ba a nan. Da Allah sai ya je kuma inda aka fi shewa sai ta da faɗa. Zai yi wa? Bai yi wa. To amma tare da haka kuma haka wasu ke ganin cewa ba a son zaman lafiya, ba a son kaza, ba a son kaza. To wannan yana daga ciki. Sana abu na huɗu da ayan nan take nuna mana shine tahadhirul mar'i, mutum ya dinga yin taka tsantsan min an yubtina fi qalbihi ma yukhalifu lisanahu. A duka dinga boyewa a zuciyarka kana faɗar abin da ya saba ma harshenka. Wallahi wajibi ne mu dinga kiyayar wannan ababin mu'amala. Me yasa Allah ya ce wa annabi idza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu? Idan munafikai suka zo sai ce mun shaida kai manzon Allah ne. Allah zai ce musu wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu. Tahsilul hasil suke, ko su faɗa ko kar su faɗa, dama Allah ya san manzon Allah annabin shi ne. Amma wallahu yashhadu innal munafiqina, Allah yana shaida munafikai ƙarya suke. Ittakhadhu aymanahum junnatan fasaddu an sabilillahi innahum sa'a ma kanu. Allah sai ya ce zalika bi annahum amanu. Wannan ya faru ne saboda sun imani. A ina suka yi imani? A baki. Sun makafaru, sannan sai suka kafirce a ina? To shi yasa Allah ya fito maka da abun ƙarara wani gurin ya ce yaquluna bi alsinatihim ma laysa fi qulubihim. Suna faɗa maka da harshen su abin da ba shi ba ne a cikin zuciyarsu. To ko a babin mu'amala ka da mutane, kakka dinga mu'amala da mutane ya saba ya zama maka jiki, a haɗu kana faɗawa mutane abu a bakinka wanda kai ka san ƙarya kake, abin da kake faɗa a bakinka ba shi ba ne a ina. A'a, in kawai ka saba a mu'amalarka da suluk ɗinka a san ka, in ka faɗa abu, eh haka abin yake, in ka ce ba haka ba to a yadda cewa ba haka abin yake ba. Amma ka zama zulwa jahaili, ka zama sahun keke, ba a gane gabanka ba a gane bayanka, to wallahi tallahi akwai matsala. To da wannan ne za ku fahimci Ibnu Abi Mulaika ya ce ya zauna da sahabban annabi sama da 70, ya ce wallahi kowanne yana jin tsoron munafunci a kankin kanshi, abin da ba abin da sahabbai suke taka tsantsan a kanshi kamar munafunci, dan sun ga irin yadda Allah ke musu a suratul Baqara da Ali Imran da Nisa'i da kuma irin su suratul Tauba wadda ake kiranta Al-Fadiha, wacce take kunyatarwa. Mu duba irin mutum Umar ɗan Khattabi a musulunci.
Matsayinsa da girmansa. Huzaifa shine wanda ake kira shine ma'abucin sanin sirrin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma tare da annabi ya faɗi cewa ɗan aljanna ne, ba shakka yake ba. Ka san akwai abin da in kana da tabbas ka ƙara samun tabbas. Da ya zo duk in Huzaifa aka ga cewa bayan annabi ya bar duniya mutum ya mutu ya ƙi tsaya mai sallah, to wallahi an san akwai matsala. Wata rana suka haɗu da shi, ya ce ma Huzaifa, ina haɗa ka da Allah, tsakaninka da Allah ina cikin wanda annabi ya faɗa munafikai? Ya ce to zan faɗa maka, amma daga kanka ba zan sake faɗa ko. Ya ce na rantse da Allah baka ciki. Amma wallahi da ya mutu kuna kallo a masallaci aka kashe sai da na Umar. Abu La'atal Majusi ya je wasa wuƙa, ya sa mata guba, wajen kwana 7 yana wasa ta. Aka shigo masallaci an tada sallah, ya burma masa na Umar wuƙa har waje uku. Zai gudu ya fita daga masallaci nan a tare, sai da ya sauƙi mutum 10 sha wani abu. Da ya tabbatar ba zai fita ba, ya burma ma kanshi wukar ya kashe kanshi. Amma tare da haka sai da ya bar ma ɗansa Abdullahi wasiya, ya ce idan na mutu ka tsaya kan gawa ta ka gani Huzaifa yana cikin wanda za su mun sallah. Ya ce in Huzaifa ya mun sallah to na sha, in ka ga bai mun sallah ba to akwai matsala. Sai da ya zartar da wasiyar shi ba. Amma mu yanzu duk alamomin munafikai da ake faɗa, idan mutum zai ba da labari ya yi me? Ya yi ƙarya. In an ba shi amana ya yi me? Ya ci. In an yi me alƙawari da shi ya yi me? Ya saba. In an yi husuma da shi ya fajirci. Abin da ya haɗa ka da mutum ka faɗi daidai abin da ya haɗa ku. Kana ganin ai ba za ka iya kai shi ƙasa ba. Kuma wannan fa har da sunan malanta ba. Abin da ya haɗa ku da mutum, wani eh ga rigimar da muke da shi, to tsayar da ita iyana. Ina ganin ai ba zan iya kai shi ƙasa ba sai na mai ƙarya. Da duka waɗannan yana daga ciki. Da haka mutum wallahi hazari hazari mutum ya dukkan matakin da zai ɗauka wajen nisanta kansa da munafunci. Allah ka raba mu da munafunci. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.